Ina zuwa. Akramaka Allah, a zauna. Ka zauna. Malam Mustapha, ai Malam Munir. Ina Malam Idris, a zauna, ba komai, a zauna a sama. Bismillah. Eh, kujeran ɗaya ne, ba komai. Allah.
To ka bar ta a tsaye a yanda take mana tunda ka kasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wa kafa wa salatun wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wa sallallahu ala al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man iktafa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yan uwa, da farko muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, kuma ya kawo mana wata albarka da ba mu tsammaci samunta ba.
Akramakumullah. Mutuwa.
Shine ziyara da Ƙafilatul Mahabba ta kawo mana a ƙarƙashin jagorancin Maulana Profesa Ibrahim Makari domin ƙarfafa 'yan uwantaka da kuma sanya ma'anar wannan tafiya a aikace.
Bismillah.
Na san dukanku kun san fassarar Ƙafilatul Mahabba, tawagar ƙauna. To gaskiya ta nuna mana cewa wato ismun ne ala musamma.
Akramakumullah.
Suna ne wanda aka sanya wa abin da yake hakan ne. Ƙaunacce manufar wannan tafiya. Ba jawabi zan yi ba, zan yi maraba ne da ku, sannan in roƙi limamin wannan masallaci, Malam Faruk, ya yi mana addu'a, sannan mu saurari jawabi daga shi malaminmu Profesa Ibrahim Makari.
Akramakumullah. Akramakumullah. Akramakumullah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mishi lafiya.
Amin ya Rabbi.
Liman, a mana addu'a.
Sallallahu alaihi wa sallam. Amin.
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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Kafin malam ya fara, akwai wani nauyi da zan sauke. Mun je cikin gari, mun yi a can muka yi sallar azahar a gidan wani bawan Allah ne, sai ya ce yana so mun tambayoyi. Na ce don Allah ina sauri, ya yi haƙuri, zan yi baƙi. Sai ya ce daga ina? Sai na ce daga National Mosque. Maulana Professor Makari zai kawo mana ziyara. Sai ya ce kai, amma ya yi farin ciki, wannan bawan Allah ne, mutumin kirki ne, ka ce ina gaishe shi.
أكرمكم الله.
Sunan shi alaran ma ya san shi na eh Dr. Aliyu, ka san shi.
Dama.
Shi ma haka ya ce, ya ce mutumina ne, bawan Allah ne.
Allah الله أكبر.
To sai na faɗi wata kalma, sai na so in ji ko zai iya maimaita ta.
أكرمكم.
Sai na ce very humble. Sai ya ce ƙwarai da gaske, very humble. Sai ya maimaita har sau biyu.
أكرمكم.
Wannan biya min daɗi.
أكرمكم.
Wayanda suka san turanci sun san menene humble, mutawadi'un.
أكرمكم. أكرمكم الله.
Sai ya ce ƙwarai da gaske. To don haka muna godiya ga Allah da ya baka wannan sifa.
أكرمكم الله.
Allah tabaraka wa ta'ala ya tashe ka da ita, ya ta zama daga cikin ɗaya daga cikin dalilan da zai saka a cikin aljanna.
أكرمكم الله. آمين. آمين.
Bismillah malam.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. A shugabanni, musamman a shugabanmu a Sheikh al-Imam Muhammad Nur Khalid, sauran shugabanni a ayarin da muke tare da su masu girma, waɗanda da yawa daga abin da ake jingina mana na alkhairi ayyukansu ne, su suke aikin, sun samu ne kawai a matsayin fuska da ake gani, amma kuma a baya su ne ainihin mayaƙan, wato su ne ainihin ma'aikatan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masu da alkhairi.
Amin.
A akramakumullah, ba za mu tsawaita ƙwarai ba, a kaman abin da kuka faɗi babu ƙari a kansa. Wannan ziyara ce da Ƙafilatul Mahabba ta kawo maku musamman domin dalilai masu yawa, amma a farko cikin dalilan shine ta ga dacewan ayyukanku da yawa daga cikin abubuwan da kuke aiwatarwa a aikace sun dace ƙwarai da manufofin wannan ƙafila. A cikin limamai a wannan ƙasa, da wahala a iya ƙirga limamai guda biyar waɗanda a aikace suka tabbatar da cewa haɗin kan al'umman musulmi da kusantar da al'umman musulmi da junansu duk da bambance-bambancen fahimta. Za a iya samun bambanci a fahimta, amma ba zai hana gaba ɗayanmu inuwar la ilaha illallahu ta ishe mu ba. Da wahala a iya tuna mutane, malamai ko limamai guda biyar a wannan ƙasa ba ku cikinsu. Kun ba da gudunmuwa mai girma ƙwarai da gaske, kuna cikin bayarwa a cikin haɗa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda muna ganin zan faɗi wata magana duk da ya kamata in ɓoye ta, amma farkon da na fara jin sunanku a garin Abuja ranar farko, to shaida ce aka yi maku akan cewan ana neman in Allah ya haɗa mu in muku godiya cewa ‘yan uwa suna samun daman aiwatar da ibadansu a masallacin da ke ƙarƙashinku ba tare da tsangwama ba.
Alhamdulillah.
A lallai akramakallah, wallahi kuna namijin ƙoƙari a aikace. Ina Makka a wannan shekaran, sai na ga wani clip a A wani daga cikin platforms, WhatsApp platforms da nake ciki. An turo da niyan kaman a ga an yi laifi ne. To amma ni wannan dalilin nan take na yi wa shugaban da'awa na Qafilatul Mahabba sako daga Makka ɗin. Na ce idan mun dawo Nigeria, ina son za a fara ziyarar shugabanni a nan Abuja, malamai, za a fara da Sheikh Imam Muhammad Suru, bayansa za a je a ziyarci Sheikh Imam Muhammad Nur Khalid. Ban san ko na faɗa masa dalili na ko ban faɗi ba. Dalilin kuwa shine a clip ɗin majalisi ne aka kawo malam yana yi a wajen wasu mutane a cikin sashen al'umman musulmi wanda suke fuskantar tsangwama matuƙa. Mutane ba su son ko misƙala zarratin su bi layin da waɗannan mutanen suke a wannan ƙasar, saboda tsoron jafa'i da zai biyo su, da za a bi su da shi idan suka aikata haka. Har ni da nake ta ruruta jiniyar haɗin kan al'ummar musulmi, amma waɗannan bayan Allah sun gayyace ni taro, ban san iyaka ba, na kasa halarta. Ko da yake ainihin dalilin kasa halarta ni kuma wani dalili ne da za a ce personal, ba dalilin zargi, dalili ne daga cikin gida, kila wasu dalilai ne suka sa bayan da zan yi. Amma na ga namijin ƙoƙarin malam, abin da da yawa daga malamai a ƙasanmu ya zama dalilin tuhuma, dalilin tuhuma da tsangwama da abubuwa da yawa, ka iya aikata abin da Sheikh ya iya aikatawa ko yake aikatawa, kuma ba ya da wata niyya. Na tsaya na saurara da aka kawo clip ɗin a platform ɗin, na ga wai to shin da ya je yaɗa aƙidan mutanen ya je ya yi, ko yaɗa saƙon abin da shi yake kai ya je ya yi? Ni dai ɗan clip ɗin da na gani, ban ga inda ya sauka akan karantarwan abin da makarantar da ya imani da ita ta addini ta ginu a kai ba a cikin jawaban da ya yi. To amma me yasa wannan tsangwama tsakanin al'umman musulmi? To lallai sai muka ga cewan ya zama mana wajibi mu jinjina muku a aikace, kuma mu nuna, domin mun tabbatar Allah kaɗai ya san wato irin tahaddiyat da kuke fuskanta a hanyar kira zuwa ga Allah. A kalmar ku za mu iya sabawa da ku a cikin wasu tafasil, amma ba na jin mutum biyu za su saba a kan cewan kuna iya ƙoƙarinku ku wakilci talaka wajen isar da saƙonsa zuwa inda shi ba zai iya kaiwa ba. Zai yiwu hanyar isarwan a sami bambanci tsakanin Zaidu da Amru, amma dai muhimmi shine saƙon al'umma ana ƙoƙarin isar da ita zuwa inda ya kamata. Wannan na farko kenan. Na biyu, da wahala duk mai insafi ya yi jayayya kan cewan akwai abuta mai ƙarfi tsakanin zuciyanku da harshenku. Kuma wannan shine abin da ake nema daga da'iya, ya zama abin da ya imani da shi, shi yake faɗi, shi yake aikatawa, ba tare da tsoron wato abin da zai iya fuskanta a dalilin haka ba. Kuma wannan shine abin da ya ƙarfafa addini tun farko. Addini yana halin shi na rauni. Mun san yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanshi, mun san irin adha na Qurayshawa da ya fuskanta, mun san irin adhan da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin Alu Yasir suka fuskanta domin dagewa akan abin da suka yi imani da shi. Saboda haka, akramakumullah, a Qafilatul Mahabba, ina kyautata zan dukkan shugabanninta suna tare da ni cikin jinjina maku akan wannan jihadi da kuka ɗauka na ƙoƙarin ganin cewa a aikace kun ba da gudunmuwa mai girma cikin kusantar da al'umman Annabi Muhammad da junansu. Mu a iyakan fahimtar, A iyakan fahimtar mu, babu wani hidima da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan zamanin, wato ya zama sanyin idaniya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar hidiman haɗa masa al'ummansa, kamar hidiman kusantar da al'ummansa wanda tanafur ta kai mustawan kafirtarwa tsakaninsu da juna, wanda tanafur ya kai mustawan ɗaukan makami a yaƙi tsakaninsu da juna, wanda tanafur ya kai mustawan murna da nasaran maƙiyan Allah, maƙiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan wani sashen al'umman musulmi, daga wani sashen al'umman musulmi, al'umman da wato watsewanta ya kai wannan matsayin. To babu abin da take buƙata a wannan zamani kamar waɗanda za su yi aiki cikin ta'alifi, cikin ta'alifi. A hadisi ne ga yanan muttafaqun alaihi: ku zama masu bushara ba masu watsawa ba, ku zama masu sauƙaƙawa ba masu tsanantawa ba. To gaskiya muna jinjina maku da sunan Qafilatul Mahabba, wanda wacce dama manufanta ita ce yaɗa soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yaɗa soyayyen dukkan abin da yake da wani hazzi na soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a tsakanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yayyafa wa wutan ƙiyayya da gaba da tanafur da ke tsakanin al'ummar musulmi, a yayyafa wa wannan jizwa ɗin wuta a ruwa, yayyafa masa ruwa. Shehin mu Maulana Sheikh Ibrahim Salih Husaini, Allah ya ƙara masa lafiya da yarda, yana faɗi cewa dukkan wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to ɗan uwanka ne da a zuciyansa akwai haske, hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma ya rage naka ka bari tokan wannan hasken ya dusasar da hasken, ko kuma ka ci gaba da wato sanya wa hasken abin da zai ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara yaɗa shi. To muna ganin cewa wajibin du'at a wannan zamanin shine ya za su yi su ƙara wa hasken abin da ya haɗa al'umman musulmi. Ba mu ce babu saɓani ba, ba mu ce babu fahimce-fahimce wanda suke sun bar hanyar addini, sun bar hanyar karantarwan addini ba. Ba mu kokonto akan samuwan wannan, amma malamai a jiya suna da yanda suka yi mu'amala da irin waɗannan abubuwan. To kuma abin da muke cewa shine a koma a ga yaya magabata na gaskiya suka yi mu'amala da irin waɗannan abubuwan, mu ma mu ɗauki koyarwansu, mu koyi da su cikin a mu'amala da saɓani a tsakaninmu, domin ƙara ƙarfafa zumuncin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ƙara ƙarfafa 'yan uwanta tsakanin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A taƙaice wannan shine saƙonmu, wannan shine dalilin a yin wannan tattaki a mu kawo muku ziyara, wanda ya kamata a ce gaskiya kafin yanzu da jimawa mun taɓa zuwa, to amma zukatanmu ba su guce tare da ku ba, illa dai jikunan ne suka yi nauyi, suka yi nawa. To ko muna fatan wannan ya zama muntalak ne na aiki tare insha Allahu cikin dukkan abin da zai zama haɗin kan al'umman musulmi da ƙarfin addinin musulunci da ƙarfin al'umman musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ƙwarai da gaske, Maulana Sheikh Professor Ibrahim Makari, Allah ya ƙara maka lafiya. Malam, abubuwan da ya faɗa waɗanda suka shafe ni, ni na karɓe su ne a matsayin tahaddi. Ya ƙalubalance ni ne, ya ce min haka yake so in zama. To kuma na ma alkawari, malam, Allah da zan yi ƙoƙari in ga na zama kaman hakan da kake so in Allah ya yarda. Ba zan yi wani bayani mai yawa ba sai godiya, kuma zan ɗan gabatar da wayanda muke tare da su kaɗan, ba duka ba, saboda gaskiya ba mu yayata cewa za ka zo ba, saboda sanarwar ta zo mana a ƙurace, amma mun gode ƙwarai da gaske. Zan fara gabatar da Makari. Ina yake?
Akramakumullah.
Sunan shi Makari, amma sunan shi Muhammadu.
Akramakumullah.
Amma saboda kasancewar yana ƙaunar Maulana, sai ya zama a unguwan nan an sa masa suna Makari.
Akramakumullah.
To sai kuma hagu da kai akwai Malam Muhammad Bashir. Duk wanda yake ganin tafsiri na zai ga tuntuntuni shine alaramma na, ko da yake akwai wasu waɗanda suke taya shi, amma shine babba daga ciki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Akwai Malam Muhammadul Amin.
Alhamdulillah.
Shi mutumin Gombe ne kuma almajiri, muna ce mar muallim. Akwai kuma ‘'ya'yana, ga wani daga can daga baya, sunan shi Khalid.
Alhamdulillah. Allahu Akbar.
Na samar sunan mahaifina, eh.
Alhamdulillah. Baba kenan. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ga Ishaq, ga kuma abin nan Suleiman.
Na'am. Masha
Su suke ɗaukan mun wayannan clips ɗin.
Allahu Akbar.
Allah ya mun baiwan ‘'ya'ya da yawa, sun kai 36, alhamdulillah. A yanzu haka akwai biyu suna aikin gwamnati, akwai biyu suna Bagadada suna karatu a Iraki, biyu suna Majiya inda aka yi hatsarin nan, suna university a nan, sannan akwai wasu kuma da suke university ta Nasarawa.
Allahu Allah. Allah ya ƙara amincewa.
To kamar shi wancan yana yin masters a clinical psychology.
Insha
Muna so ne mu watsa su a wurare daban-daban saboda su wakilci al'umma.
Haka ne. Haka ne.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara albarka.
Amin.
Kuma na taɓa faɗa cewa ni a shirye nake duk lokacin da Kafilatul Muhabba ta neme ni in zo in ba da wata gudunmawa, to in Allah yadda zan zo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri.
Alhamdulillah.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin ya rabb.
Nauyin al'umma da aka ɗora maka, Allah ya baka ikon saukewa.
Amin.
Allah ya baka ikon yin adalci.
Amin.
Ya kamata a samu marubuta da za su yi ta rubutu akan halayyar Profesa Ibrahim Makari.
Akramakumullah.
Babba daga ciki na faɗa ɗazu, kuma wallahi daga zuciyata na faɗa.
Akramakumullah.
Very humble.
Akramakumullah.
Wannan abu ne da malamai muka rasa shi.
Akramakumullah.
Tawadu yana da mahimmanci a wajen da'iya.
Akramakumullah.
Ba zan faɗa da yawa ba, na san wasu insha Allah daga nesa, duk da muna da ɗan tazara, amma muna yana cikin zuciyarmu.
Akramakumullah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Yakan ɗaga waya ya kira ni duk da ƙanƙantar nan tawa.
Astaghfirullah alazim.
Kaga alhamdulillah, wannan duk abu ne mai abin nan.
Astaghfirullah. Akramakumullah.
Ba za a samu wani wanda zai ƙara yin bayani ba saboda lokaci. Za mu yi haƙuri, wani lokaci za a yi shiryayya.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Za mu so Alaramma Muhammad Bashir ya rufe mana da addu'a.
Na'am, ya karanta ɗan ko aya biyu.
Ko aya biyu ba.
Insha Allah.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahu Akbar.